Zuwan naku Abuja ne ko yaya?
Eh, zuwan namu Abuja, kamar ya?
A kan ordinary president.
Waye ne kai?
Kana magana da manaja ne.
Manaja daga ina?
Manaja daga nan garin Lagos, daga nan Ikoyi.
Okay. Me dalilin tafi?
Hello?
Me dalilin tafi a tambayan? Ko min all information
To, dalili ɗaya ne, Uncle Akpabio magana da aka gaya masa mu ba za mu yadda ba ta ɓangaren mu. Don haka muna son duk ku zo. Idan kuka zo sai mu muku tambayoyi one by one. Shi da muke buƙatar sa in dai zo din magana ta ƙare yayi.
Inda dama kamar message a WhatsApp in fahimci juna. Dama bana ɗaukan call.
A'a, ai yanzu kai kana ta bayan ordinary, kana ta maganganu kaza kaza a shiga ba matsala, mu je gobe 27 yayi gobe yayi insha Allah.
To kuma wannan kiranka, me amfanin kiranka? Shi yasa bana son ɗaga waya ba, ba wai wani wannan ba. Na yi magana a goyi bayan sa sai me? Ba za a yi ba ne to? Ba za a goyi bayan shi ɗin ba ne?
Bayan Uncle Layi.
To kuma ya ne kake ce wai na kaman kai kana so ka goyi bayan Akpabiyon ne ko me? Ban gane ba.
A'a, ni ina son Akpabio, he's simple man.
To if it's a simple man, me ruwan mu? Muna neman wanda yake jin muryar mu ne, ba maganan simple ba. Yana wajen ƙasar mu na lalacewa, ba abin da yake yi. Ordinary president ne yake hawo wuyansu. In kuma da wani lili ba faɗa yake zuwa yi ba. Kawai solidarity ne, muna zuwa tare da shi ne.
My brother, da ya ka saurare ni. Yanzu kana son ka ce Uncle Akpabio yana bata kasa ne?
Yayi mana, baya cikin su ne, ba shi ba ne senate president? Baya bata kasa ne?
Ha? Ha?
Ba shi ba ne senate president na Najeriya? Najeriya ta lalace ba hannun su ba ne?
Shi ne na uku, shi ne ƙwarai
kuwa. To kuma, a'a, Najeriya ta lalace, su ne shugabanninmu. Komin yaya, koma bai da hannu yana ciki.
Gobe ko ba za ka je ba kai?
Mene?
Za ka je Abuja gobe ko ba za ka je ba?
Me kuma wannan tambayan? In na gan daman je, na gan dama ba zan je ba.
Ba matsala. Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Amin.
Ina maka fata alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake faruwa kenan da wato ordinary president wanda aka fi sani da Mai Brekete Family, wanda yake kwatawa wanda suka shiga yanayi na ƙunci na rayuwa talaka hakkinsu a ƙasar nan ta Najeriya da ya shiga wani hali. Fatanmu sai dai mu ce a taya shi da addu'a domin ya samu ya kuɓuta daga cikin hannun waɗannan azzaluman. Fatanmu Allah ya sa kuma mu dace. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Za mu rinƙa kawo muku update abin da yake faruwa a cikin gida Najeriya da kuma waje da ƙetare, wato ƙasashen waje.